Hankali. A nan ina so in yi amfani da wannan dama da in yi wa ciyamomi da suka samu damar rabon kayan abinci a ƙananan hukumominsu godiya. Allah ya musu albarka ya saka musu da alheri. Abubuwan da za a raba ya haɗa da shinkafa, masara, gero, wake, sukari, taliya, mai, gishiri da atamfar sallah ga mata. Wannan tallafi ba zai yiwu ba sai da taimakon Allah da goyon bayan mai girma jajirtaccen gwamnanmu, wato Dauda Lawal, wanda a koda yaushe yake burin kyautatawa rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Ina miƙa godiyata gare shi bisa wannan ƙwazo da yake yi don ci gaban jama'ar jihar mu. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa hikima da nasara. Ina kuma neman alfarmarku da azumi a bakinku mu ci gaba yi wa mai girma gwamna Dauda Lawal addu'a. Allah ya mishi jagora, ya albarkaci rayuwar shi da shugabancin shi. Kuma mu ci gaba da yi wa jihar mu addu'a. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kare jami'an tsaronmu da jama'ar mu, kuma ya albarkaci zuri'ar mu gabaki ɗaya. Har ila yau muna roƙon Allah ya ba mu manomanmu daman yin noma lafiya lau domin a sami yalwar abinci da zai wadaci kowa da kowa. Allah ya sa wa kowa albarka a neman shi. Ina kuma miƙa godiyata ta musamman ga babana mai martaba Sarkin Anka da ya samu halarta wannan taro duk da yana da abubuwan yi a yau. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara mishi tsawon rai da lafiya. Da duk wanda ya ba da gudunmawa wajen samun nasarar wannan tallafin azumin, Allah ya saka da alheri. Allah ya karɓi ibadunsu, ya albarkaci dukiyarsu da rayuwarsu duka. Yadda muka zo lafiya, Allah ya maida kowa gida lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon shan ruwa lafiya. Allah ya albarkaci wannan gwamnati, Allah ya albarkaci jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma sauran 'yan uwa mata, ina fata kuna ji na wayanda kuke tsaye a can wurin. Duk abin da ka samu daga Allah ne, ko mun ƙanƙantar shi ka karɓa ka ce ka gode wa Allah, sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Wasu rabansu shine shinkafa, ku kuma rabanku shine wannan atamfar. Wani yana can yana fata ma ina ma ko atamfar na samu. Saboda haka mu zama masu godiya. Duk abin da ka samu ka sani daga Allah ne, ka gode mishi, in Allah yadda zai ƙara maka, ko ba ta hanya ta ba, idan Allah ya niyyar baka za ku ga ka samu. Saboda haka ina fata na magance ƙorafin da ake da shi. A yi haƙuri da abin da aka samu, Allah ya sa mishi albarka. Allah ya maida kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.